Ciniki na 49. Haɗakar da za a yanke riba kafin a fara. Haɗakar cinikayya da ake haɗuwa tsakanin mutane biyu ko sama da haka a yi tare, wani ya yi aiki a kan kuɗin, wani kuma ya ba da kuɗin da za a juya, ana kiranta mudaraba ko kuma qirab a wajen Malikiya. Sai dai yanke ribar da za a yi a bawa wanda ya saka uwar kuɗinsa, malaman Musulunci sun haramta shi saboda ya ƙunshi zalunci da kuma rashin tabbas, wato gharar, da yiwuwar cutar da ɗaya daga cikin abokan tarayya, saboda an sanya ribar ne ta uwar kuɗi ba daga ribar da za a samu ba. Duk lokacin da aka sharɗanta riba daga cikin uwar kuɗi, za a cutar da ɗaya daga cikin abokan tarayya a ciniki, saboda ribar in ta yi yawa an zalunci mai uwar kuɗin, idan kuma ribar ta karanta an zalunci mai juya kuɗin. Ibnu Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 28 shafi na 80 ya naƙalto ijma'in malamai akan haramcin duk mudarabar da za ta ƙunshi sharɗanta riba daga uwar kuɗi. Ingantaccen haɗin gwiwa a wannan tsari shine wanda za a cimma daidaito wajen ba da wani sashe daga abin da aka samu na riba ba daga uwar kuɗi ba. Duk wanda ya ji tsoron Allah tabbas zai azurta shi ta inda baya zato, kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul Talaq aya ta 3. Ciniki na 50. Kuɗin da aka samu ta hanyar karuwanci. Idan karuwa ta yi kyauta da kuɗin da ta samu ta hanyar karuwanci, bai halatta a ci ba, saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya haramta cin kuɗin da aka samu ta hanyar zina. Idan karuwa za ta yi sadaka da kuɗin da ta samu a wannan hanyar, Allah ba zai amsa ba, saboda a cikin wannan hadisi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kira kuɗin da dauɗa. Shi kuma Allah mai tsarki ne, baya amsar wani abu sai mai tsarki.